Da zuwa.
Ƙaunar ki ta zaman tamkar ruwa na shaji tausaina baki duniya a ɓangaren so zai jin kaina. Ni ba na so ce da ni da ke za mu furta ban kwana na baki rayuwa.
A wancan shekara da ta wuce, wato shekara ta 2021, na tabbata ya cewa a samu waƙan guda biyu sun taɓa sakin wasu waƙoƙi wanda ake musu laƙabi da suna Sai da Ke. Idan kuwa duba za ku ga cewa Hamisu Breaker ya saki wata waƙa a wannan shekara, to shekara ta 2021, wanda ake mata laƙabi da suna Sai da Ke. Sannan shi ma Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya saki wata waƙa a wannan shekara wanda ake mata laƙabi da suna Sai da Ke, wanda idan kuka duba za ku ga cewa waƙoƙi ne da suka shafi soyayya, kuma sun yi ƙoƙari sosai da sosai wajen fitar da wayannan waƙoƙi wayanda ake musu laƙabi da suna Sai da Ke. Hamisu Breaker shine mutum na farko da ya fara fitar da wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Sai da Ke a wannan shekara da ta wuce, wato shekara ta 2021, wanda na tabbata cewa ta yi trending wannan waƙa ta shi, sannan kuma mutane sun ji wannan waƙa, sannan sun ji daɗin wannan waƙa. Haka zalika kuma sai mutum na biyu wanda shine ya saki wannan waƙa, wanda shi aka fi sani da suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa. A wannan lokaci lalle lalle shi ma waƙar sa ta yi trending, sannan kuma mutane sun yaba da wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Sai da Ke. To a cikin wannan bidiyo dai muna so ku bayyana mana wato tsakanin waƙar Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa a waƙoƙin da suka fitar a wancan shekara wanda ake masa laƙabi da suna Sai da Ke, ta wace tafi daɗi? Shin ta Hamisu Breaker ce tafi daɗi ko kuma shin ta Sani Ahmad Ɗanbaiwa ce tafi daɗi? Dukkanin dai waƙoƙin ana musu laƙabi da suna Sai da Ke. Iya ku kaɗai ne da kuke masoyan wayannan fasaha mawaƙa Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa za ku iya wato tantance mana waƙar wace tafi daɗi, domin na tabbatar da cewa a koda yaushe kuna bibiyar Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa, sannan kuma a koda yaushe kuna bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa. To saboda haka ne muna so wato mu ga tsokacin ku a comment section, ku bayyana mana wanda waƙarsa tafi daɗi a cikin waƙoƙin da suka saki wanda ake musu laƙabi da suna Sai da Ke. Kar da ku manta, Hamisu Breaker ya saki wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Sai da Ke, wanda wannan waƙa ta kasance Kashifu ne ya buga mai wato kiɗan wannan waƙa, wanda lalle lalle Hamisu Breaker ya yi ƙoƙari a wannan waƙa. Sannan shi ma Sani Ahmad Ɗan Baiwa shi ne ya saki wannan waƙa a wannan lokacin da ake mata laƙabi da suna Sai da Ke, wanda lalle shi ma ya yi ƙoƙari wajen fitar da wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Sai da Ke. Saboda dai haka muna jiran masoyan wayannan fasaha waƙa domin su yi mana comment da wato wace waƙa ce tafi daɗi, shin waƙar Sani ce ko kuma waƙar Hamisu Breaker ce? To muna jiran ku dai a comment section domin mu ji ra'ayoyinku akan fasaha mawaƙa. Idan yau ne dai farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa, kar ku manta ku danna mana alamar na subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba ku dama ku ci gaba da samun sababbin ayyuka a wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa. Idan kuma kun riga kun danna mana alamar na ta subscribing, muna so ku danna mana alamar na ta like, domin ita ma tana matuƙar bamu gudunmawa sosai da sosai. Sannan kar ku manta dai ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da masu sauran wayan da muke azawa baki ɗaya zuwa group ɗin da kuke su na WhatsApp da kuma na Facebook. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon aiki. Ku ci gaba da kasancewa da Tambarin Mawaƙa a koda.